Wallahi jam'iyyar ADC ita ce za ta kada Shugaba Tinubu, cewar United Voice of Africa. Aminu Warkal ya yi magana a kan 'yan Fulanin da suke tafiya hajji. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren TikTok ɗin nan, wato United Voice of Africa, inda ya fito yana magana akan cewar fa yanzu jam'iyyar ADC ita ce za ta kada Shugaba Tinubu, inda ya fara da cewa a gaskiya fa wannan jam'iyya ita ce za ta kada Shugaba Tinubu, domin kuwa an haɗa manya-manyan 'yan siyasa irin su Peter Obi da kuma Nasiru El-Rufa'i da kuma Atiku Abubakar. Ya ƙara da cewa yanzu mutum ɗaya ne ya rage, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya dawo jam'iyyar na sai a samu a kada Shugaba Tinubu. Sannan ya ƙara da cewa baya ga haka ma kawai ita magoya bayan ta ko kuma dai matasa su ne za su zo su goya mata baya domin a samu a kada Shugaba Tinubu. Domin kuwa in dai ba a yi haka ba, Najeriya fa tana cikin wahala, cewar sa. Masu sauraron mu, ba san cika surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode.
APC bye bye, PDP bye bye, Labour Party ko wane ne ko kai ma bye bye da ban sani ba ya faru. Nasir El-Rufai, Atiku Abubakar, Peter Obi sun zo sun haɗa kai sun yi forming party wanda yake da suna African Democratic Congress, ADC. Suka ce wannan party ɗin da su yi jaran da mutane ba su samani, wannan party ɗin da su canja tunanin mutane, da wannan party ɗin da su aika sako zuwa ga duk duniya cewa komai yana da wannan possibility. Domin mutane yanzu sun yi give up cewa Najeriya ba inda za a yi a gyara ta, amma suka ce wannan abun da PDP da APC suka yi da su iya gyara idan suka samu haɗin kai. Dama muna bukatan haɗin kai ne, kuma in Allah ya yarda da a samu garin wannan. Mun dan san cewa mutanen nan dukansu ɗaya ne, suna canja party ne kawai, yau su je APC, su je PDP, su je SDP, su je ina, dukansu ɗaya ne. Amma tun da wannan party sabo ne, ni gaskiya tsakanina da Allah na yadda da Peter Obi 100%. Na yadda da shi. Kowa yana da ra'ayinsa. Akwai wanda suka yadda da Atiku, akwai wanda suka yadda da wannan ya yi kiran shi El-Rufai, kuma kila wannan mutumin ma zai zo ya shiga a Almustapha. Idan har aka samu wayannan mutane, to wallahi babu inda za a yi. Waye APC? APC yanzu suna dawo da ita one party system. To one party system wallahi ba zai kawo wani gyara a gabanmu ba. Dai sa ne mutanen nan su ce kai ka je ka yi gwamna nan, kai ka je ka yi senator, ba wanda zai samu baki a nan kasan. So za a yi amfani da wannan daman a nuna musu cewa mu matasa za mu iya canja wasa kowane lokaci. Yanzu abin da ya kamata ya yi, kowa dai wanda yake so ci gaban wannan ƙasar Najeriya, ku dai san cewa everything is possible. Kar ku ce ba zai iya gyaru ba, zai yi. Za mu iya, mu da kanmu za mu iya gyara. Matasa, kowa ya tashi, kowa ya tashi, kowa ya tashi, kamar inda na faɗa. Yawwa, Allah zai taimake mu. Tun da muka fara wannan tafiyan, haka za a ci gaba har a samu nasara. Ba ma ce wai mutanen nan su ne za su kawo gyaran, mu za mu kawo. Idan muka cika party ɗin, babu inda za su yi a tuttura mu gefe-gefe, domin mun san inda za mu yi mu juye mutane daga wajensu, kuma mun san inda za mu yi mu juye mutane ta wajensu. Saboda haka za a yi hankali da mu, kuma kowane wasan tafiyar siyasan da aka wannan ƙasar Najeriya sai an yi da mu. Mu ba 'yan siyasa ba ne, amma mu 'yan siyasa ne. Domin kowane ɗan Najeriya, tun da wannan kasan kasan demokradiyya ne, dole sai da siyasa. Saboda haka muna kira ga al'umman Najeriya gaba ɗaya, a matasa, ku duba wannan tafiyan, in ya muku ku shiga, in bai muku ba, amma ku san cewa APC da PDP ba ita ba ce, ko kuma in ce mutanen da suke ciki ba ita ba ce. To APC din ne domin suna da dokokinsu, dokokin da suke amfani da shi kuma suke cutar da mu da shi. To a ga yanzu za mu bi wannan tafiyan kuma mu bi reform ɗinsu. Reform ɗinsu ne zai tabbatar mana da cewa yes, suna da tunanin gyaran wannan kasan. Allah ya taimake mu. Ku gaya mana a comment section, tsakanin Peter Obi, a Nasir El-Rufai da kuma Atiku, waye kuke so ya zama shugaban kasa, that is flag bearer na 2027?
Barka.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aminu Warkal ya yi magana akan 'yan Fulanin da suke tafiya hajji. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu Warkal, ya fito yana magana akan 'yan Fulanin da suke tafiya hajji, inda ya fara da cewa a gaskiya fa ba a yi tsammanin 'yan Fulani za su ringa tafiya hajji kamar haka ba. Sannan ya ƙara da cewa ai dama 'yan Fulani ba 'yan ta'adda ba ne. Ya ƙara da cewa ai dole ma su zama 'yan ta'adda, domin kuwa su ai dama idan suka kai ƙara ba a bi musu haƙƙin su, cewar Aminu Warkal. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa dama asalin 'yan Fulani to dama fa Hausa Fulani ne su. Sannan ya ƙara da cewa duk yadda za a yi Bahaushe dai yana da 'yan uwa Fulani, ba zai yiwu ba ya ce shi kaɗai ne Bahaushe. Masu sauraron mu, idan mu cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina amfani da wannan dama ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan wannan bawan Allah. Allah ya gafarta masa, Allah subhanahu wata'ala ya kyauta makwancinsa. Ina amfani da wannan dama ina yi wa dukkanin iyaye da yaran da suke ɗaukan waya da yaran da suke kashe mutane nasiha. Kafin in zo kan waɗanda suke kashe mutane, bara ne nasiha ga waɗanda suke haifar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye mu akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya dora mu kula da tarbiyyar shi ko mu kula da su a maimakon mu ne suke da haƙƙin mu kula da su. Da aka haifa, ƙani aka bar maka, maraya aka bar maka, duk wani wanda yake ƙarƙashin kulawarka, wallahi sai Allah ya tambaye ka ya ka gudanar da kulawarsa. ‘Yan uwa matasa, shin muna tunawa da wannan ayar cikin Qur'ani? Allah subhanahu wata'ala ne ke faɗa mana, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim. Ya ku mutane, ku ji tsoron yini da razani na wannan tashin alkiyama, domin abu ne shay'un azim. Ranan nan Allah subhanahu wata'ala ke faɗa mana wataran nasa sukara, zaka ga mutum ya fito daga kabarinsa yana tafiya waye ma yayi marisa. Allah ya ce wa ma hum bisukara, babu abin da suka sa, walakinna azaban lahi shadid. Tsananin ukuba da azaba ce irin ta wannan rana. Dan uwa matashi, ko baka je makaranta ba, ka san cewa akwai Allah kuma yana nan yana jiran mu kuma zai yi sabi. Dan uwa matashi mai kisa, mai karɓar waya, ka tuna abin da kai ka aikata manyan laifuka da manyan zunubai. Ka yi kisa, ka yi sata. Ya matsayin sata yake a musulunci barantana kisa? Kuma ka kashe mutum ba da haƙƙin shi ba akan dukiyar shi, ka ƙwace, ka buga mai ka kashe shi. Ka tafi ka kwanta ka yi bacci, ka je ka sai da abin ka kashe. Shin ko baka yarda da Allah ba, kai ka san cewa Allah ba zai barka ba. Dan uwa matashi, akwai wata aya da Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari a cikin suratul Baqara. Wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wannan yini da za ku dawo gare shi, shi Allah. Domin summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce zai yi hisabi ba tare da ya tauye wa kowa mudu ba gwargwadon abin da ya aikata. Dan uwa matashi, akwai fa kwanciyar kabari, akwai hisabi, akwai kuma sakamako. Wannan sakamakon kowa Allah ya tanada mai sakamakon shi. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Za a zo a sikeli, ga sikelin lada, ga sikelin zunubi, haka Allah zai zo zai auna sikelinka. Dan uwa matashi, kana tunanin cewa akwai aikin alkhairin da kai a duniyar wanda ya fi ran mutum daraja a sikeli? Ran mutum wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta kashe rai ba tare da dalili ba, ka kashe haka kurin dan son zuciya, dan sata. To dan uwa matashi, aya ta kusa da waccan cewa ta yi wa man kaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina kasaru anfusahum fi jahannama khalidun. Idan wannan sikelin naka na zunubi ne ya rinjayi na alkhairi, Allah ya faɗa mana zai danna ka a cikin wuta khalidina fiha abada. Dan uwa matashi, wannan abin da kake gani, ko ka sani ko baka sani ba, baka da excuse ɗin da zaka ce baka sani ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana wa ba kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Manzanni sun yi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'i tabi'in sun yi, malamai sun yi, mu ma 'yan akaran bana mana yi.
Kuma wallahi babu wanda zai tashi a gaban Ubangiji sai ya san cewa sata haramun ce, kisa haramun ce. Dan uwa, mai wannan rage maka? Ka tana cewa Allah ya faɗa duk wanda ya kashe mumini da gangan muta'ammidan, Allah ya ce wa gadiballahu alaihi. Allah yana fushi da kai, Allah ya tsine maka, Allah ya la'ance ka, sahabbai sun la'ance ka, dukkanin masu daraja sun la'ance ka a duniya. Yau a ce tsohuwar da ta tsuguna ta haife ka ce ta tsine maka albarka, ya za ka kare batana a ce Allah da ya halicci uwarka, ya halicci ubanka, ya halicci duniyar abin cikinta. Kuma babu abin da zai hana ka koma gawa ga Ubangiji, dan Allah ya alƙawarin sai ya naɗa duniyar nan. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbuka zul jalali wal ikram. Babu abin da zai rabu a cikin ƙasa, komai sai Allah ya naɗe shi. Allah ya ce fa iza nafaka fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala tasalu. A lokacin da aka busa kawun tashin alƙiyama, kowa ya fito daga cikin kabarin shi, babu wani wanda zai iya zuwa ya ce maka zai taimake ka, babu shi. Dan uwa matashi, mu tsaya mu gaya kanmu gaskiya. Wannan duniyar da muke gani ba madawwama bace ba. Zaka mutu kai da kwaci waya, kai da ka sai wayar sata, kai da ka sai da kayan maye, da ni da ne wannan bidiyon, dukkanin mu za mu koma ga Ubangiji. Innaka mayyitun wa innahu mayyitun summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ka dube mu, ka shiri zuri'an mu, ka shirye matasan mu, ka ganar da su gaskiya. Ba masu waya ba ne problem ɗinku, azzaluman shugaban da suka ɓata rayuwar ku su ne problem ɗinku. Duk wanda kaga ya zama nagari, tsayawa ya tsayin daka ya nema kanshi makoma, ba ta sata ba, ba ta shaye-shaye ba. Matasa mu kula, mahankalta, duniyar nan ba wurin zama ba ne ba. Ka kashe wani, ka kashe wani, ka kashe wani, ba ka tunanin cewa kai ma za ka koma ga Allah? Ta yaya za ka kwanta a kabari kai bacin ka kashe rayukan da babu gaira babu dalili?
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su.
In kun yi kisan nan, wani abin baya zuwa kanku, shin kuna
Kun ji cewa United Voice of Africa ya ce wallahi jam'iyyar ADC ita ce za ta kada shugaba Tinubu bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato United Voice of Africa. Ya fito yake sharhi ko kuma da yake magana akan wannan sabuwar jam'iyyar nan wato ADC, inda a cikin jam'iyyar nan dai akwai wannan shahararren siyasan nan wato Atiku Abubakar, sannan kuma da Peter Obi da kuma Nasiru El-Rufa'i, inda ya ce dama kuma yanzu wanda ya rage shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ya zo shi ma a haɗe da shi a tada Najeriya sabuwa. Sannan ya ƙara da cewa muddin aka yi haka to insha Allahu Najeriya fa za a samu gyara a cikin ta. Sannan ya ƙara da cewa in dai suka zo suka haɗa ƙarfi da ƙarfe fa to za a kada shugaba Tinubu. Sannan kun ji cewa Aminu Warkal ya yi magana akan 'yan Fulanin da suke tafiya hajji bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato Aminu Warkal ya fito yana cewa wallahi fa 'yan Fulani ba 'yan ta'adda ba ne ba, kawai dai in suka kai ƙara ba a musu hukunci, ko kuma ba a hukunta wanda idan suka kai ƙaran ba a masa hukunci, to shine ma dalilin da yasa su ma suke fitowa suke ramawa. Sannan ya ƙara da cewa ƙaryar Bahaushe fa ya ce ba shi da 'yan uwa Fulani. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.